Kakaki wani abin busa ne mai daɗaɗɗen tarihi wanda yake ɓanta ga masarauta. Hakika, kakaki yana da matuƙar tasiri ta fuskar ƙayata sarauta, a sakamakon abu ne na ban sha'awa da sake fito da ƙimar sarauta da kuma sarakai. Asalin samuwar kakaki ana maganar shekaru sama da 500, domin a tarihi an ce zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa aka fara samar da shi sama da shekaru 500, saboda ya yi mulkinsa ne daga shekara ta 1463 zuwa shekarar 1499, kuma gidansa ya yi shekaru 160 daga shekarar 1463 zuwa shekarar 1623, ya gangaro har zuwa zamanin Kutumbawa, wanda suka shafe kimanin shekaru 184 suna mulki daga shekarar 1623 zuwa ta 1807. Da Fulani suka zo mulki, su ma sun ci gaba da kakaki, kuma sarkin kakaki da aka naɗa zamanin Sarkin Kano Ibrahim Dabo, wanda ya mulkinsa daga shekarar 1819 zuwa ta 1846, kuma har yanzu zuri'ar wannan sarkin kakakin ne suke riƙe da wannan sarauta ta kakaki. Makera su ne suke yin ƙirar kakaki, wanda jigon aikin shine laffa, sai kuma a bar haɗe ta, wato dalma, ta hanyar amfani da wuta, ta hanyar haɗawa bayan an fasalta shi da kayayyaki kamar irin su almakashi da kamar guduma ta fasaltawa da magwaji da dai sauransu.
Eh, ka same ni ina aikin kakaki. Eh, shine irin kakaki na gidan sarki ba. Eh, to ni dai kam gaskiya ina ga lokacin da na fara aikin nan zai kai kusan shekara kusan 20. Eh, gaskiya kamar zan ce maka gada ne, saboda kamar aikin unguwarmu kenan zango. Don cikin iyaye da kakanni su suke yi har kuma ya zo mu kanmu kenan misali. Eh, to gaskiya shi aikin kakaki ana buƙatar a farko shine kamar laffar da za ka yi kakakin da shi. To sai kuma saura kamar darma, sinadari na ruwa da kuma sinadari na tsakuwa da kuma shi kansa gawayi. Tunda kaga da shi za ka yi wannan sodarin na darma misali. Yauwa shine. Sai kuma sauran 'yan material haka irin kaman su rula, almakashi da kaman su irin su wannan guduma ta tura gwiwa. Wannan da kake gani ita ce wadda muke tura gwiwar kakakin da ita. Yauwa, to kuma sai kuma duka ga su dai kayan, kaman wannan shine wanda muke yin gwiwar da shi wannan misali. Kuma wannan shine wanda nake ɗaukar saitin kakakin da shi, wanda zai baka rawun, ya baka abin da kake so. Yauwa. Kuma ka ga misali shi wannan fayil ne wanda idan ka yi abu misali ko ka yi darma shi ko kuma kana so ya zama ka yi fayil ɗinsa, to da shi za ka yi wannan. Shi kuma ita wannan ita ce rula wannan da kake gani. To ita ce wadda muna so mu yi kaman funnel beetle, mu tayar da abu misali ya zama lebur, to da shi duk muke yi. Ita ma kaga kaman kala biyu ce ma, kaga ga wannan duka aikinsu ɗaya. Yauwa, da wannan sai dai kowanne da irin nasa aikin a ciki. Eh, wannan gaskiya ni dai a lokacin da na tashi na gani ana yi da irin galan ɗin nan ne irin na toki, man toki ɗin nan da yake zuwa. To gaskiya iyayenmu da kakanninmu da shi na ga suna yi. Kuma a can baya inda ina ga a lokacin tun da ka ga irin kamfanoni ba su zo ba da kuma Turawa, ina ga su da na farko farko kamar ana yin sa da azurfa. In aka narka azurfa za a tsaya a sa ta tayi faɗi, sannan a ɗau magwajin, sannan a yi da ita kafin zuwan Turawa kenan. Yauwa, ina ga in aka kawo min yanzu azurfar, insha Allahu ina ga kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suke yi, insha Allahu ina ganin cewa zan yi maka shi kaman kusan kuma in ce zan zamanantar da shi ma ya kaman ya ɗan samu ya zama na zamani kenan. Eh, to magana ta gaskiya ni a kan kaina na ɗan yi wasu abubuwa a ƙirar kakakin wanda ya zama na zamanantar da shi. Misali kamar shi wannan zanen, Da ka gani na nan, kaga na zamanantar da shi, shi ma suna yi su ma, to amma kuma gaskiya ba kaman wannan ɗin yake ba misali. Kuma kaga shi wannan zanen da kake gani, wannan ni na ƙirƙiri wannan zanen, ni na yi abin da zan yi wannan zanen da ƙarfe nake yin sa. Su da gaskiya ba kaman wannan yake ba, su ma akwai zanen, to amma gaskiya bai kai wannan girma ba. Wannan ni ne na yi shi, na zamanantar da shi. Kuma kamar misali tsayin kakakin ma na zamanantar da shi, na ƙara masa tsayi. Kuma hatta ita kanta wannan gwiwar da kake gani, da ba haka take ba. Da za ka ganta kamar irin a mulmule take, kamar ɗan boris haka. To yanzu ka gani na zamanantar da ita, ta zama gashi irin haka, ta yi abun ya kamar ya yi ba da kamar abin sha'awa haka. Yauwa, shine abin da zan gaya maka. Kuma ina ga cewa hatta ƙarar sama da ta da da ta yanzu gaskiya an samu bambanci, don ƙarar yanzu ta fi ta da. To shine bambancin da aka samu. Eh to, kamar yadda na gaya maka, ka san su da babu kaman kayan aiki irin kaman na yanzu misali, da za su sa abu kaman su bi shape ɗinsa ya zama ya ba da cycle yanda a misali rawun yadda ake buƙata. Kuma da su da nasu suna yin sa kaman irin da ɗan faɗi. To ni kuma a cikin tunda yau da gobe ina yi, sai na ɗan ga ya kamata in ga na ɗan yi wani abu da zan ga kamar na zamanantar da shi ɗin. Shine sai na ɗan gyara misali magwajin, na kaman tsuke shi. Kuma shi kansa kamar nan sandunan da kake gani haka, to shi ma na daɗa tsuke shi ba kamar na da ba. Na da ya ɗan fi haka faɗi da kaɗan. To shine sai ya ba da wannan sautin, kaga an samu nasara, an samu kamar ƙarar ta fi ta da, da kuma tsayin ma da ya fi na da ɗin. To shine sai ya ba da wannan sautin mai wanda ya fi na da. Farkon wanda na fara yi wa kakaki shine marigayi Sarkin Kano Ado Bayero. To daga shi kuma sai Sarkin Macina, shi ma na yi masa. Kuma musamman ma wanda na yi masa shi irin ga mai kai biyu ne ma na yi masa. To daga nan kuma na yi wa shi Mai Martaba Sarki Sunusi na biyu.